Ibn Hajar ya ce, faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, arbi'ihi, ki shayar da shi. Fa arba'athu, sai Sahla bintu Suhail sai ta shayar da Salim maula Abi Hudhaifa, yaron mijinta, ‘yancaccen bawan mijinta, sai ta tatsi nono ta aika masa ya sha. Khamsa raba'at, ta aika masa sau biyar. Aka aika masa da safe ya sha, da rana aka aika masa ya sha, da yamma aka aika masa, da daddare aka aika masa, ƙarfe 10 dare aka aika masa, ko gobe da safe aka aika masa. Sau biyar tana aika masa. Da ya sha sau biyar, shi kenan sai ya zama muharrami ne gare ta, ita ma muharrama ce gare shi, ta zama tamkar uwarsa, ‘'ya'yanta muharramai ne. Da haka yanzu shiga gidan da yake yi babu laifi, dama yaron gidan ne, dama yaron gidan ne, ‘yancaccen bawan Abi Huzaifa ne, maulahu ne, shi ya ‘yanta shi. To bayan ya ‘yanta shi kuma sai baya jin daɗi, yake ganin gardi yana shigar masa gida. To sai manzon Allah ya sa matar ta aika masa nono ya sha, sai ya zama muharrami. To amma wannan hukuncin ya keɓanci matar, ya keɓanci shi Salim, ba wai har yau ana aiki da wannan hukuncin ba, saboda qadiyatu aini ne la umuma laha. Sai ya ce fa arba'atu khamsa rada'atin, sai ta shayar da shi sau biyar. Fa kana bi manzilati waladaha wa bi manzilati waladiha min ar-rada'a, sai Salim ya zama tamkar ɗanta ne na shayarwa. Wa bidhalika kanat Aishatu ta'muru banati akhawatiha, wa bidhalika kanat Aishatu ta'muru banati akhawatiha wa banati akhawatiha, banati ikhwatiha wa banati akhawatiha an yurdi'na man ahabbat Aishatu an yaraha wa yadkhula alaiha, wa in kana kabiran, khamsa raba'atin thumma yadkhulu alaiha. To saboda haka Aisha radiyallahu anha sai ta ɗauki cewa hukuncin haka yake. Ita Aisha ba ta ɗauki cewa hukuncin ya keɓanci ita wannan matar da shi wannan mutumin ba. To da haka duk mutumin da Aisha take so ya ganta, take so za ta yi magana da shi ido da ido, to sai ta yi wa ‘'ya'ya mata, ‘'ya'yan ‘'yan uwanta mata, ko ‘'ya'ya mata da suke ‘'ya'ya ga ‘'yan uwanta maza, wato banatu ikhwatiha wa banati akhawatiha, sai ta ce ku aika wa wane nonon ku ya sha, ina so zan gan shi, ina so ya zama muharrami gare ku. In ya zama muharrami gare ku, ni ma ya zama muharrami na. Ina so zan gana da wani, zai ganni ido da ido, amma ba muharrami na ba ne, ku fara aika masa nonon ku ya sha. Sai ta sa ɗaya daga cikin ‘'ya'yan ‘'yan uwanta mata ko ‘'ya'yan ‘'yan uwanta maza, banati akhawatiha au banati ikhwatiha, sai ta ce musu ardi'na, an yurdi'na man ahabbat Aishatu an yaraha. Duk wanda take so ya ganta ta magana da shi, wata buƙata ta taso, tana so ta magana da wani namiji, sai ta sa a aika masa nono daga ɗaya daga cikin ‘'ya'yanta mata, ‘'ya'yan ‘'yan uwanta maza ko ‘'ya'yan ‘'yan uwanta mata. In ya sha wannan nono nasa, ya zama muharrami gare ta. To sai ya gana da ita, sai ya ganta. Haka Aisha take yi, saboda ita tana ganin hadisin ba qadiyatu ainin ba ne, tana ganin da babba da ƙarami ba bambanci, kowa ya sha nonon mace ya zama muharrami gare ta. To magana ta gaskiya kuma akwai bambanci. Wannan ra'ayi na Aisha radiyallahu anha kuskure ne, wannan ra'ayi na Dawud Zahiri kuskure ne. Fahimtar da suka yi wa hadisin ba daidai ba ne. Hadisin qadiyatu ainin ce la umuma laha, wani hukunci ne da aka keɓance wasu mutane da shi, shine wannan matar zaujatu Abi Huzaifa, ita ce Sahalatu bintu Suhail, da kuma shi yaron gidan da aka sa ta bashi nono ɗin, shine Salim maula Abi Huzaifa. Hukuncin ya keɓance su, bai haɗa da kowa da kowa ba. Ina ba da muna fahimta. Ibnu Hajar ya ce wa abat Ummu Salama wa sa'iru azwajin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama an yudkhilna alaihinna bitilka rada'ati ahadan minan nasi. Amma Ummu Salama da sauran matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba su yadda da wannan fahimta ta Aisha ba. Da haka wai don mutum ya sha nonon wata muharramarsu, ko ya za ta kasance gare su, ko ya ga 'yan uwansu maza ko mata, ba sa yadda ya gansu a matsayin muharrami, domin suna ganin duk wanda ya wuce shekara 3 ko ya sha nonon mace, to baya mai da shi muharrami gare ta. Duk wanda ya haura shekara 3 ko.
Ko ya sha nonon mace, baya mai da wannan matar muharrama gare shi. Lokacin da shayarwa take mai da mutum muharrami ga matar da ta shayar da shi, shine ya zama bai haura shekara 2 ba, ko bai haura shekara 2 da rabi ba, ko bai haura shekara 3 ba, gwargwadon saɓanin da yake tsakanin malaman da suka ce iyakacin yara ne suke zama muharramai ta hanyar shayarwa. To ka ji magana, amma wannan ɗan tatsi ne, wannan ɗan tatsi ne ya ɗauko maganar yana iskanci, yana faɗin maganganu ƙazamai. Wai manzon Allah ya ce buɗe ƙirjinki, ba shi nono ya tsotsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya faɗi wannan? A ina manzon Allah ya faɗa? In baka kawo ba, tsinuwar Allah ta tabbata a kanka. In baka nuna inda manzon Allah ya faɗi wannan ba, tsinuwar Allah ta tabbata a kanka. Ana al-laili wa atrafan nahar. To kun ji ma'anar hadisin, kun ji ma'anar hadisin, kun ji kuma amsa ga shi masussuka. To mu tafi wajen 'yan ɗariƙa. Gashi Nafahatul Malikil Ghani al-ma'ruf bil Kunakiriya, ga Inyas a cikin Kunakiriya, shafi na 8, shafi na 8. A shafi na 7 ya ce qad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi. Ko to amma da ya gaba a shafi na 8 nan sai yake tattauna wata matsala ta ilimi, ita ce wannan matsala da muke magana. Yace wa ba'du marraba fi waqtil kibar indi ka marraba fi waqtis sighar. Yace wa ba'du marraba'a fi waqtil kibar, wanda ya sha nonon mace a shekarunsa bayan ya zama baligi, indi in ya sai ce a waje na kamar raba a fi waqtis sigar. In ya sai ce shi yana kan wannan ra'ayi ma na sa Aisha da Dawud Zahiri. In ya sai ce yana tare da su cewa da babba da ƙarami ba bambanci, duk wanda aka aika masa nonon mace ya sha, to shikenan ya zama muharrami gare ta, sawa'un baligi ne ko yaro ne ƙarami. In ya sai ce duk ɗaya ne. Yace mazhabu Aisha ummul mu'minina wa mazhabi bil lizni khassan bil amini wa innati qadiyatun lam tanzili makhsusatan an taha khairir rusuli wal abdu qad laqiya ayna al ilmi wa ja'ahu al idhnu biduni wahmi faji'tu dabulan wa ji'tu mamu khawiyatan laysa biha al imamu. Kun ji bayanan Inyas, yace mazhabu Aisha ummul mu'minina wa mazhabi bil lizni khassan bil amini wa innati qadiyatun lam tanzili makhsusatan an taha khairir rusuli. Inyas yace shi yana kan fahimtar Aisha radiyallahu anha cewa da babba baligi da yaro ƙarami wanda bai kai shekarun yaye ba duk ɗaya ne, in dai suka sha nonon mace to sun zama muharramai gare ta. In ji wa? In ji Burema Inyas. Burema Inyas ya tafi akan wannan. Amma kun ga bayanan da muka karanta nan, bayanan Imamun Nawawi da bayanan Ibn Hajar sun nuna cewa wannan ra'ayi da Inyas ya tafi akan sa ra'ayi ne na Aisha radiyallahu anha da Dawud Zahiri. Amma dukkanin sahabban manzon Allah sun saba musu, dukkanin tabi'ai sun saba musu, ita kanta Aisha radiyallahu anha sauran matan manzon Allah sun saba mata cewa shayarwar da take mai da yaro muharrami ga matar da ta shayar da shi sai idan ya kasance yaro ƙarami, banda baligi, banda baligi. Amma hadisin Salim maula Abi Hudhaifa, matar Abu Hudhaifa Sahala bintu Suhail ta aika masa nono ya sha da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma bayan gardi ne, ƙato ne, baligi, ya ma je yaƙin Badar. Ina ba da muna fahimta wannan hadisin qadiyatu ainin ce la umuma laha.
Wani abu ne da yake ɓanci ita matar da shi mutumin. Ina ba da muna fahimta. To da haka 'yan Tijjaniya ko 'yan ɗariƙa, idan Masussuka ya zo yana yaƙar hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yana canja wa manzan Allah magana, yana izgilanci, yana iskanci, yana kafirci, yana ƙaryata maganganun da suka fito daga bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yana wasa da shari'ar musulunci, idan kuka ji yana haka, kada ku yi saurin murna, kada ku yi saurin taimaka masa. 'Yan Tijjaniya, 'yan ɗariƙa, kar ku yi saurin murna, ku daina murna, ku daina farin ciki, saboda zai iya yiwuwa daga cikin shehunanku akwai wanda ya yarda da wannan hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yake kuma aiki da shi. Kun ga Inyas ya yarda cewa ƙasur gumin ƙato za a iya bashi nonon mace ya sha, shikenan ya zama muharrami gare ta. Kaga kenan wannan shine addinin Tijjaniya. Ma'ana kenan matar shehi in ta bawa muridi, ko tunda muridai suna shiga gidan kowa, karama kallahu, eh, ba muridi yana zuwa ɗauko tabarma da buta ba? To kaga maimakon muridi ya dinga shiga yana karɓo tabarma da buta yana ɗauko abinci, tunda Inyas a cikin Kunakiriya, tunda Inyas ya yadda cewa har yanzu shayar da babba yana iya mai da shi muharrami, ya kamata matar shehi in tana shayarwa duk muridan nan a haɗa a dinga kawo musu a botiki.
Dan su zama
Ko ba haka ba? Ta dinga aiko da botiki da safe, botiki da rana, botiki da yamma. Ta tatso ta cika botiki ta aiko a bawa muridai duk su sha, saboda shiga gidan shehin nan da suke yi, kaga ai da matsala. Amma tunda an yi sa'a Inyas ya ce ba qadiyatu ainin ba ne, yace indi wa ba'du man rada fi waqtil sigar kamar indi kamar rada fi waqtil kibar. Haka Inyas yace da wanda ya sha, da wanda aka shayar yana yaro ƙarami, da wanda aka shayar yana kasur gumin kato, duk ɗaya ne. To kaga yan Tijjaniya su ne kamata su yi aiki da wannan fahimta ta Inyas da yawa hadisi, yana ganin za a iya abu da haka muridan nan su daina shiga gaskiya, a fara shayar da su. Matar shehi ta shayar da su, ta aiko botiki da safe, botiki da rana, kamar yadda na faɗa. Ko ba haka ba? Kwana 2, kwana 3, duk sun zama muharramai. Shikenan sai su ci gaba da shiga. Ita matar shehi ta zama muharramar su, su ma sun zama muharramai ga matar shehi, saboda abin da Inyas yake kai kenan. Amma mu ba akan wannan muke ba, mu ba akan wannan muke ba, saboda fahimtar da muka yi wa hadisin qadiyatu ainin ne, la umuma laha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wannan maganar ne ga Sahla bintu Suhail da Salim Maula Abi Hudhaifa, hukuncin ya keɓance su ne su kaɗai. Da haka wannan shine yadda lamarin yake. Da haka yin Tijjaniya, ku daina saurin murna idan Masussuka ya kawo farmaki kan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan wannan arni, idan wannan zindiki, idan ɗan tatsi ne ya kawo hari kan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana ɓata su, yana ƙarya, yana cewa ga abin da hadisan suke nuna bayan ba haka ba ne, ku daina murna, ku daina murna. Ku fara yin bincike tsaf, ku gani wannan hadisin shehunan ku suna aiki da shi ko ba su aiki da shi, kafin ku tafi maza ku ce ai Masussuka dama da yan Izala yake faɗa ko da Ahlus Sunna yake faɗa. Ko ku daina saurin zuwa ku taimaka masa. To naga an fara samun wasu sun fara tunani a cikin yan ɗariƙa, an fara samun wasu sun fara tunani, sun fara gano cewa taya Masussuka yaƙar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne mai haɗari. Wasu daga cikin 'yan Tijjaniya sun fara ganewa, sun fara yorubas, sun fara dawa daga rakiyar, kuma sun lura cewa Masussuka yana ta kwasar mabiyansu. Duk kwastomomin Masussuka daga ɗariƙa suke fitowa. Sun ga ana ta ritaya ko me yana ta ritaya ga 'yan Tijjaniya, daga Tijjaniya zuwa Tatsine, ana ta ritaya Tijjaniya sai a koma Tatsine. Yanzu 'yan Tijjaniya sun daina posting ɗin malamansu na Tijjaniya, sun koma suna posting ɗin Masussuka. Ina ba da muna fahimta. To 'yan Tijjaniya, muna ba ku shawara, ku daina wannan gaggawar. Idan Masussuka ya zo yana kafirci.